Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu, wanda Surayya MHS ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 9. Don a cikin shekaru 15 ɗin nan komai sun yi ƙoƙari ne suka juya sa, suka mamaye dukiyar jama'a mai tarin yawa. Suka gina manyan ma'aikatu da kamfanoni da shi da matarsa Jasmine, da sunan cewa Aina Shuwan Mako yana ƙarƙashin ikon su ne. Sannan Mejo Asim ɗin ya yi amfani da abundant filin anguwansa na Brew Auto na da can na can da ya sake gina sabbin private local government mai ɗauke da sashe guda 10, inda ya maimaita tsarin da suka yi da can da abokansa. Bambanci kawai shine wannan karon shi kaɗai ne shugaban komai, kuma bai sake yarda ya haɗa kai da kowa ba tunda mahaifin nasa ya bar duniya. Gashi tun bayan abin da ya faru da abokanansa, Mejo Asim ya rasa samun natsuwa a zuciyarsa, amma baya taɓa barin hakan ya kawo masa koma baya. Shi kaɗai ya bunƙasa dukiyarsa da wanda yake iya saka hannu a kai na Mejo Hakim sanadiyar Nashuwan Wamako da ke hannunsa. A yanzu haka ma BMF bai tsaya da kafarsa ba, ya dai ma midiya da jama'ar garinsa ƙarya cewa da saka hannun Nashuwan nan ba da jimawa ba za su tada BMF. Duk a tunaninsa in yayi hakan in future wata rana Nashuwan ɗin zai karɓi duka muhimman dukiyar ubansa a hannun Anthony Mahadi ya saka a BMF ɗin don ya mamaye duka kamar yadda iyayensa suka yi. Yau kasancewar ranar da afkuwar mummunan labarin rayuwar Mejo guda ukun nan ya cika shekara 25 da shafewa. Nashuwan da suka ɗauke sa tun yana ɗan shekara 5, a yanzu ya cika shekara 27. Well, Hanadi tana da shekara 24 zuwa da biyar, a yayin da ita kuma Zaira tana cikin shekarunta na 22. Dukkansu sun kasance a duniya mabambanta ba tare da kowannensu ya san cikakken tarihin rayuwarsa ba. By now, Nashwan da Hanadi sun gama kammala dukkan wani karatunsu, sun yi matuƙar kuɗi da suna, kuma sun tsaya da kafafunsu, duk da dama ba su kai shekara guda da dawowarsu daga ƙasashen waje ba. Hasali ma sun dawo ne dawowar Nashwan daga karatunsa, Mejo Asim ya matsa masa akan magana ya sa hannu akan maganar relaunching ɗin BMF. So tun kan wannan rana ta zo sai ya kasance a ruɗe Zaira take, don kwata-kwata ta daina gane hankali da natsuwar mamarta Wafiya. Bini-bini za ta ce, "Zaira, ki yi sauri ki shirya mu kasance mu ne a gaba." Tun daren jiya take maimaita mata hakan, ta furta ya fi sau 40. Ita dai Zaira ta san an ce manyan attajiran South Song Mansion da kansu yau za su zo ƙauyensu, amma har yanzu dai ta rasa takamaiman manufar zaƙuwa da tashin hankalin da take kallo a fuskar mamanta. She had been more than nervous in ta tambaye ta ko lafiya, sai ta ce mata lafiya lau, babu komai. Zaira kuwa ta damu ita sosai, but at some point she do feel she have to let her be. Da ƙarfe 10 na safiya, cikin shigarsu na talaka kuma mabarata, suka kama hanyar filin taron. Bayan ƙarfe 4 bakin za su iso, but tun ƙarfe 10 suke a wajen don umarnin mamanta ne su kasance a gaba-gaba a ranar. A nan ma suka yi sallah, suka yi komi. Can da aka sanar cewa bakin suna hanya, to maimakon Zaira ta ga kwanciyar hankali a fuskar mamanta, sai ta ga wata mummunan fargaba, bugun zuciya da tsoro ya dulmiye ta. Tuni sai ta ji ta damu da har za ta tambaye ta, sai kuma ta tuna da halayya irin nata na shiru-shiru da tsananin zurfin ciki. Ta san bata da niyyar gaya mata ne komai, shi ya sanya bata ce mata din ba. But she really hope is for good, don bata taba ganin Wafiya a yanayin irin wannan ba. Suna a wajen har ƙarfe 4 na maraice ya buga. By then rana ya sanyi, yan ƙauyen su sun fito kwansu da kwarkwatansu, manyan mabarata su ne makil a babban filin wanda aka zagaye shi da pure white opening band. Duk jikinsa an rubuta logon BMF da gold, yana ta sheƙi.
Tunanin yanayin mutanen sam bai ɗara ta ba, sabida Zaira ita mace ce wacce kwata-kwata ba ta damu da irin rayuwar masu kuɗin nan ba. Ba ta jin ta tsane su, amma kuma ba ta jin sha'awar irin rayuwarsu. Daga nan wani rikitaccen surutayya ne ya gauraye wajen a yayin da wasu dalla-dallan motoci baƙaƙe da farare sol suka kunno kai cikin ƙura, duka headlamp su yana blinking a tare. Somewar tsaye Zaira ta yi tana kallon abin da tun da uwarta ta duro ta duniya ba ta taɓa gani ba. The atmosphere was filling with fame, warm elegance, high standard, luxury and powerful sophistication. Ta gabanta dab-dab motocin suke wucewa a yayin da take ta famar ƙirga su a ranta, na manya-manyan kusoshi guda 20 ne cas. Five white Range Rovers, five black Mercedes Benz Maybach, five white Rolls Royce and five black indigenous Mercedes. Sai mabiyansu akwai manyan jifa-jifai SUV da Matrix na alfarma in different brand color and size and shape, which daga ganinsu you can be sure na delegate ne da security. Saukar dirin motocin ya sa tuni filin ya rikice, kowa babu abin da kake gani a fuskarsa sai zaucewa da juyin idanun mutane a wajen guda, kowa yana miƙa wuya domin ya ga shahararrun mutanen Song Mansion da BMF. Ko da shike an ce ba manyan ba ne ba za su zo yau, yaransu ne, amma duk da haka kowa a zaƙe yake a filin, duk an kasa idanu akan motocinsu sakamakon ba a taɓa ganin ko ɗayansu a fili bare a san kamanninsu ba. Wani irin official convoy suka haɗa wutar gabar motocinsu na walwal cikin yanayin slow down a tare, a yayin da kowane brand ɗin mota take biye da 'yar uwarta cikin sanyin tuƙi, kamar komansu a natse, sam ba sa hanzari. Tsayuwar motocin 20 a filin ya fi ƙarfin na minti 10, amma babu ƙofa guda ɗaya da aka buɗe bare wani ya sauko. Securities da parks da sauran delegate da suka taho a jifa-jifan su ne suke cike ko ina suka kewaye su. Sojoji da 'yan sanda ana ta kokowa da mutane, ana rirriƙe wasu, ana tura su baya kamar dabbobi. A lokacin ita kanta Zaira mancewa da kanta ta yi, don kuwa duk wanda ya ga tarin dukiya, kyau da takamar da yanayinsu ya zo da shi, dole sai ya girgiza. Duk hayaniyar ɗumbin mutanen da ke wajen ba su sauko ba, can sadda aka nutsu aka yi shiru sannan motocin 20 ɗin nan suka fara buɗuwa. Sannan ba a lokaci guda aka buɗe su ba, one by one bodyguard ke buɗewa, inda duk wanda zai fito zaka ga tambarin sunansa ko na kamfani ko na brand ɗinsa a jikin gold color placard da ke haskawa a gaban motar tasa. Motoci biyar na farko, wato ƙirar Range Rovers, wasu manyan mata ne guda biyu suka fara saukowa, inda gold placards ɗin gaban motar ya nuna sunayensu, a inda aka rubuta Rot Hajiya Turai Mimiko, ɗayan kuma Rot Hajiya Saddiqa Fulani, da alaman dukkansu lawyers sabida title ɗinsu na attorneys da kuma Rot da ke nuna cewa ko su ne a United Nations Organization and Rotary International Humanitarian Club. A shekaru akalla za su kusa raba 60, amma dukiya, hutu da ilimi ya riga ya musu ratsin da sai dai ka gansu kamar 'yan 40 years, don a tsaye kyam suke. Farare ne sol, daga gani ba tambaya ka san daga zuri'ar Mimiko ne. Ita Hajiya Turai kanwar mahaifiyar Mejo Asim ne, so kamar uwa take masa. Ita kuma Hajiya Fulani dangi mai nisa ke tsakanin su da zuri'ar Mimiko. Aure ne ya jefa ta cikin su, inda ta auri step brother din Mejo Asim ɗin, wanda tun aurensa na shekara 2 ma ya mutu ya bar duniya. Labarinsa ta shafe a zuri'a ne saboda shi ba ɗan halak ba ne, ɗan baiwa ne, wato mistress ɗin babban baban Mejo Asim. Amma da yake jininsu ya haɗu da Hajiya Fulanin, sai sam bata bari sun watse ba. Sanye suke cikin shigar alfarma irin na manyan almujizan mata, hannunsu da wuyansu ya sha kwalliyar manyan gwalagwalan gwal wanda nauyin kilogram ɗinsu ya isa ya ciyar da ɗimbin mutanen da ke wajen. Very decent kuwa suka rufe jikinsu, sun saka dogayen baƙaƙen lafaya wanda bai ji shirman ado ba, Kuma daga sama har ƙasa a killace suke, ƙafafunsu sanye yake da flat golden Bjorn shoe. Kominsu ɗaya ne, babu bambanci. A tare da 'yan mata guda shida wanda daga ganin shigarsu ta koriyar atamfa mai tafe da ɗinkin dakakkiyar riga da zani ƙasan aikinsu na bauta, they look exactly like royal maids. Kowace tana biyo su a baya. Jakunkunan hajiyoyin nan ne a hannunsu suna rataye da su watsa jama'a kuɗi, su kuma suna tafi suna ɗaga hannu ma jama'a cike da ƙasaita aji da girma suna ɗan murmusawa. A jerin motocin biyar da ke layi na biyu, ƙirar Marsandi Maserati, mutane uku suka sauko. Kimtsatsun samari ne guda biyu waɗanda ba za su zarce 24 a shekaru ba. Kyawawa ne, farare sol masu kama da juna, dukkansu sun sha wankan Carrera Y Carreras brand ta black men blazer suit. Gashin kansu baki kirin yana sheki, sai yar yarinya da ba za ta wuce 17 years ba, wacce faɗin kyanta ma understatement ne, domin da kominta daidai yake, babu yabo babu fallasa. Ita ma fara ce sai irin vampire white ɗin nan ne. Abu ɗaya ne ya kasa buya a yanayinta, wato sakalci, domin kuwa tafiya take a hankali kamar mai tausayin kanta da ƙasar da take takawa. Tana ɗago fuskar ta kuwa tuni kaga uwar shagwaba da son jiki. Ita ma completely official wear ta sa na kamfanin Stefano Baima, riga da wando da turban ɗinta mai kyau, bag and shoes ɗinta all in white. Yariyar ta gama haɗuwa, yar cassas da ita. Kowannen su tare da mate ɗinsa yake. First placard na namiji an rubuta RS Abai Mimiko, ɗayan an rubuto Spoil Abi Mimiko, ita kuma yarinya an rubuta mata Banafsha Mimiko. Abai da Abi yan biyu ne kuma 'ya'yan cikin Hajiya Turai ne, so suna a matsayin cousin brothers ɗin Hanadi Asim ne. RS da ke gaban sunan Abi yana bayyana matsayinsa ne na mawaƙin pop music. Dan Abe is one of the top rock stars in Asia tun yana ɗan ƙaraminsa. Shi kuma Abe Spo da ke gaban sunansa yana nufin senior police officer ne, amma sosai yake business, so yana da manyan brand na sai da jiragen ruwa masu safarar mutane da kayan abinci. Ita kuma Banafshar karama ce, Hajiya Fulani ta haife ta ne, so ita kamar step daughter Mejo Asim ne. Kwanan nan ta gama secondary school and she want to be a painter and a photographer. Next set of five cars white RR ne, inda wacce take cikin motar ta yi kyam sadda ta ƙara extra 20 minutes kafin nan ta sauka. Ɗan hasken golden placard ɗinta gaban motar ta ya haska sunanta ɓaro-ɓaro, inda ya bayyana bold and italic letters ɗin an zana Hanadi Asim Asaddiq. Ita kaɗai ce, amma mate tara ne suke zagaye da ita. Na 10 tana kusa da ita ne dab riƙe da tarkacen wayoyinta da jakarta na kamfanin Bochra Jarar da ya ji ya yi kyau. Shiru wajen ya ɗan yi sabida ruɗewar da masu kallon Hanadi suka yi. Wasu ma addu'ar neman tsari suke yi a zuciyarsu don ba su tabbatar cewa ba macen aljannu suke kallo a gabansu ba. Hanadi is a beautiful goddess, inda su kansu su jama'a suka fara kokwanto don ba su taɓa ganin mutumin da halittarsa is very much perfect, babu wani ƙwaƙƙwaran kuskure kamar na Hanadi ba. Tsaban kyan fuskarta da shape ɗin dirin jikinta ta zakace da zanen fensil aka tsara ta. Sai ka ce da zanen fensil aka tsara ta. Hanadi fara ce sol kalar jikin mahaifinta, wani irin flawless Kim Kardashian skin color take da shi. Tsayinta daidai ne da ita, ba katuwa ba ita ba siririya ba, sannan tana da lallausan fuska, shi ba a ce da shi doguwar fuska ba ko a ce round face ba. Haka ma suman kanta da dimple point ɗinta, duk dai wani abu ne mai kyau da ƙara kyau a jikin ɗan adam akwai a jikinta. A nan ma Zaira ta shagala sosai wajen kare mata kallo. Can sai ga Afiya, 'yar gidan Bakogala, wadda a tare suka je birnin suka yi karatu, tana ta faman Kokawar isowa gare ta da rawan jiki, da alama wani hamshakin gulma ne ya ciyo ta. To masu sauraro, duka ina tunanin a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.